Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kula.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa a wani sabon mako inda muke kawo muku ƙayataccen shirin nan naku mai suna Daily Life Issues with Amina and Adama. Wato shirin nan naku dai wanda muke yi a koda yaushe tare da shan shayi. To jama'a, yau ma muna tare da Malama Adama, kuma na san kuna son ku ji kowane maudu'i ne muke son mu kawo muku. A to ku gyara zama, ku tanaji shayi don ga Husaini kyamara nan fa da shayin shi. Almuhandis ma shi ma ɗauke da kofi da nashi shayin. To sai ku tanadi shayin ku, ku jira mu har lokacin da za mu dawo. Amma kamin nan, Malama Adama, me zaki ce?
To, assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin. Kada ku manta, ku garzaya shafukanmu na Queen Amina TV a YouTube, inda za ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi sharing. Sannan kada ku manta da social media handles ɗinmu na Facebook da Instagram. Daily Life Issues with Amina and Adama. Shi ma ku garzaya can, ku yi liking, ku yi sharing.
To jama'a, ina fatan dai kun ji abin da Malama Adama ta gaya muku. To ku bai kun dai kun sani har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. Ina san kuna son ku san maudu'in yau, amma ku dakace mu har sai mun dawo.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta yi dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Ga mu dai a wani sabon mako da sabon maudu'inmu. Menene maudu'inmu na yau? Maudu'inmu na yau na magana ne akan maza da mata akan auren aji. Ba ajin karatu ba fa. Aji wai na matsayi shi nake nufi. Ehe. Maza da mata da auren aji. Eh, a ga wani mai gida can na hango har zai kai kofin shan shi a baki sai ya ce, a me take nufi, menene maza da mata da auren aji kuma? To kada ku damu, za mu yi bayani. Malama Adama.
Na'am.
Ke da kin sani aure musamman a arewa aikinmu ne. Eh? Ya zama kamar culture ɗin.
Al'ada.
Me ake ce ma culture da Hausa?
Al'ada.
Al'ada, ehe. Ya al'ada nan da ake ba da in an sayi fili?
Ba al'ada aka ce ba fa, al'ada.
Oh, al'ada. To aure ya zama kamar al'adar mu a nan arewa. Kullum zaka ji ana ɗaura aure waye waye da sauransu, kuma muna son aure. Alhamdulillah, masha Allah. To auren nan fa akwai aure daban-daban, kashe aure. Ni ma na ma ji an samu wani sabon aure wai ana ce mishi wai wuf wuf wuf. Har da wata waƙa ko irin kamar na Indiyawa, da kai ne zan yi wuf. Zani kyamara ma ce min wai wanda zai aura ita ma ta yi mishi waƙan da kai ne za a yi wuf da shi.
Ai wuf na har sarauta shi ake.
Ohara?
A'a ba, akwai limamin wuf.
Au.
Akwai hakimin wuf.
To.
Akwai sarkin wuf.
A to Malama Adama, kama ki ma bari kawai, abun ya fi ƙarfi na. To jama'a, maza mata da auren aji. Auren nan wani lokaci, Malama Adama, akan yi shi sai ki ga an yi auren ma'auratan guda biyu, ɗaya ya ɗara ɗaya wani abu. Ma'ana an san ɗaya ya fi ɗan tsinka da wani abu, ƙila kuɗi ko wata ɗaukaka ko sani ko gogewa ko wayewa ko ilimi. Musamman kin ga ilimin mu mun fi saurin hangen ilimin boko. Ehe, a ce ƙila mutumin nan farfesa ne, sai ya auri wata sakandare kawai ta yi. Ehe, to kin ga farfesa kuma an san shi.
Haka.
Yauwa, ko kuma a ce wani gwamna ya auri wata 'yar bafulatana daga ruga. To kin gani za a ta cewa kai gwamna fa ya aure ta, ya haka yi. Ko kuma a ce a ai wani ne, to kai in ce ɗan Kano. Wani Husaini kyamara ne ya auri wata mata mai zama Lagos, tana da kuɗi.
A ce kai Ya yi wuf da ita.
Ya yi wuf da ita.
Sai a ce ya aka yi Husaini Kyamara ya samu matan nan? Ya aka yi ta aure shi? To irin wa'annan auratayyar nake magana. To akasari za ki ga idan an yi irin wannan auren, idan namiji ne ya fi ɗaukaka, mata ce ƙasa aka auro ta, za ki ga ita tana alfahari, tana jin daɗi, ta auri mai kuɗi, mai suna ko mai wani abu dai na tsinka. Za a yi ta cewa ƙawaye ma su zo, ya kika same shi, ya kika, ina kuka haɗu, wani ya haɗa ku, waye wasu ta ce wallahi Allah ne, Allah ne ya haɗa, tana zuƙa ƙarya. Kila ma wani uncle ɗinta ne ya ce ga 'yata ka zo ka aura. Kin gane irin wannan abu? Idan an je wurin biki ma ana cewa kai wannan da kuke gani wallahi gwamna ta aura, kuma daga ƙauye aka ɗauko ta. Sai kiga tana ɗan ƙoƙarin sayan zinari da menene, tana ita ma ta ɗan goge don ta yi kama da matar shi. Ko haka ake yi. To za ki ga an gama lafiya, ita ta samu wuri, hankalinta ya kwanta, kuma tana alfahari da wannan auren. Amma akasari idan kuma ta juya, macen ce ke da ɗaukaka, sai ta auri wanda ke ƙasa gare ta, kamar yadda na gaya miki, a ce ƙila ɗiyar gwamna ce ko ɗiyar wani minista ko ɗiyar shugaban ƙasa, sai ta auri direban babanta. To kin ga wannan za a dinga cece kuce, a'a ya aka yi, ya aka yi ya same ta, ya aka yi ta aure shi, kaza kaza kaza. Eh, shi kuma mijin ne za a ta gani yayi sa'a. To daga research ɗin da mun yi, akasarin irin wannan aure bai daɗewa. Idan an yi 10 za ki ga takwas an samu matsala. Kuma cikin takwas ɗin nan da aka samu matsala, akasari shidda laifin namijin ne. Akwai inda laifin macen ce, akwai, amma yawanci laifin namijin ne. To ni ban san dalili ba, me yasa idan namiji ne ke da ɗaukaka ya auri mace da ke ƙasa ƙasa, za a wanye lafiya, ita tana alfahari, tana jin daɗi. Amma in kuma aka juya aka yi auren da ita mace ta fi ɗaukaka, sai ki ga an samu matsala. Kuma maganar da muke nan, akasarin matsalar daga gefen namijin yake tasowa. Me ke kawo haka?
To, abun da ke kawo haka shine zan iya cewa akwai al'ada, akwai addini, sannan akwai turbar da aka ɗora mu a kai tun farko. Kamar in na ce a al'adance, an san cewa ɗa namiji sama yake ga 'ya mace. Haka ma a addinance.
Haka.
To kin gani a ɓangaren mace, za ki ga tana jin daɗi ta samu mai kuɗi.
Na'am.
Dama ita ko da yaushe a ƙasa take, mai risina ce. So idan ta shigo za ta risunar da kanta ne, ta yi biyayya, hankali kwance, a yi zaman lahiya.
Haka.
Ba tare da wani tashi hankali ba, tare da cike da farin cikin cewa ta samu mai arziki wanda ya fi ta aji.
I don arrive. I don arrive.
Yawwa. Irin na faso gari ba.
Na shigo gari.
Yawwa. To shi kuma a ɓangaren namiji, idan ya auri wacce ta hishi aji, to nan ne matsalar take. Saboda shi ɗa namiji dama kamar yadda na gaya miki a addinance ko al'adance shi ne sama. To a har kullum shi fa yana son ya zama a saman nan.
Haka.
Ki daina ganin wai kina da arziki.
Alif ja.
Yawwa, aluja, ba dalla.
Yawwa.
Ki daina ganin kina da arziki, kina da aji.
Na'am.
Ni fa namiji ne. Akwai abin da Bature ke ce ma ego da ɗa namiji yake da shi. Wato izza kenan a Hausance.
Haka.
Yawwa. To shi a koda yaushe yana daida wannan egon nan na ni ne fa a sama. Wani lokaci bai ma fa san yana yi ba, naturally abun zai zo.
Haka.
Ni ne a sama. Ba wai don kina da kuɗi ko kin fi ni karatu ko kina da kuma ni ne fa irin ɗin nan, don ɗin nan. Yawwa, to sai zai so ya dinga yin exercising wannan right ɗin nashi da wannan mulkin nashi. Kin gane ai?
Haka.
Yawwa. To sai ya zamanto ita duk da ita ce mai ajin, ita ce mai arziki, ita ce mai kuɗin, wannan nature nata na ai dama namiji ne sama da ni. So sai ki ga tana risinawa. Kin gane? To inda maza sukan yi kuskure, an ka san kana da ego din.
Ku saurara.
Ka san kana da ego.
Na'am.
Amma ka je ka kai kanka wurin wacce ta ɗara ka aji.
Na'am.
To tun da ka san haka, ka je ka kai kanka wurin wacce ta ɗara ka aji. To sai ka zo sai ka yi sesa sesa da egonka.
Haka.
Ba a ce kada ka yi exercising right ɗinka na zaman ka mai gida ba. A'a, amma sai ka yi shi bisa daciya. Yadda ya dace ko yadda ya kamata. Kamar har kullum ina cewa duk wanda ya daidai ya sani.
Haka.
Kada ka kawo keta. Kada ka kawo hasada ko wani mugunta, don wasu mazan har da hasada. Kana jin haushin Bayan kai ka kai kanka fa. To me na jin haushi? Kana jin haushin ai ta fi ni aji, ta fi ni karatu. Naka ni wallahi ba zan yadda ba. Kaza kaza kaza, sai ka fara abin nan nuna izza ka, kana wani pampers, kana wani abin nan.
Jinjana.
Eh mana suwa.
Swagger.
Kana wani kawo keta da mugunta a ciki.
Haka.
To bai kamata ba. Tunda ka san kai ka kai kanka, maza sai a yi sese sese.
Haka.
Sai a zauna yadda za a samu abin nan zaman lafiya. A zauna tsakani da Allah. Mace in ta kai kanta ta auri wanda ta fiya aji. Ki duba ma kawai a amfani da hankali. Na fi shi da komi amma na aure shi, me yasa? So ne tsantsagarya.
So ne kawai, eh, haka.
Eh, so ne tsantsagarya. Don haka kai namiji sai ka yi amfani da hankalin kanka. Ok, ta fa fi ni komin nan. Amma kuma ta kawo ta yadda na aure ta. To sai mu zauna lafiya mana cikin lumana.
Haka ne. To da fatan dai masu kallon mu kuna jin irin bayanan da Malama Adama ke korowa akan namiji idan ka auri kaɗan yi sesa sese so da a zauna lafiya. To kada ku shagala dai, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci mu ɗan kurɓa shayin mu mu da kuma ku kasance tare da shayin ku kafin mu da ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. To mun kwana a inda Malama Adama ke mana bayani akan idan ka auri mata wadda ta fi ka kili, ta fi ka aji, ta ɗaɗɗara ka da wani abu. Eh, ta yarda cewa kai shugaba ne, kai namiji ne. Amma me? Sai kai ma ka ɗan mutunta ta, ka ɗan kwatanta, kada ka yi yayi yawa, babu dalilin wulaƙanci. Ko? Tunda dai ta yarda ta zo, ta amince kun zauna tare. Sai ka bar ta haka. Kai mijinta ne, ita matarka, shikenan. To Malama Adama, banda wannan ego, izza da kika yi magana, akwai wani dalili kuma da kikan ga wanda ke sa haka?
Eh to, gaskiya akwai hali irin na ɗan adam, kamar ɗazu na ce miki hassada. Sannan akwai mugunta.
Da son burgewa.
Da son burgewa.
Na'am.
Yawa son ban fa yadda ba. Misali, gaskiya irin wannan matsalan ko an fi samun shi a wajajenmu.
Haka.
Ɓangaren mu na Sokoto, Kebbi da Zamfara. Eh, gaskiya an fi samun irin wannan matsala a mazan mu. Za ki ga, kin san mazan wuraren mu akwai son zaman majalisa.
Kwarai ƙwarai. Kada suna ji kada to yayi ba matsala.
Eh to, amma ai mazan mu ko san ai haka din ne.
Gaskiya, gaskiya.
Eh mana, to ai dai. To mazan mu akwai son zaman majalisa tsakani da Allah. To sai ki ga idan aka je majalisa sai ki ga ta ai ka ga mijin wance can zuwa shege, wallahi shegen can ya sa a kusa da ya aura kuwa. Bayan an gama jin daɗi ana yabon ai ya yi sa'a ya auri mace. In ka zo ka zauna majalisa sai ka ɗauki wannan darajar da aka baka sai ka zubar.
Ka sayar ma tsuntsaye.
Ka mai da shi madara ka kwararar da shi a ƙasa. Ka yadda kanka. Su ba su san wai kansu suke yadda ba. Sai ga yana pompous. Ah, mijin hajiya kenan. To ina hajiya? Wata hajiya? Kai ka kallon ta hajiya. Ni wallahi wallahi ci mata na kai.
An faɗi.
Eh, ni wallahi kai ni wallahi baka ga wallahi har kuka ta kai wallahi tana durƙusa har kuka wallahi ta kai. Ni wallahi bala'in wulakanci ne ina gasa mata a hannu. Me ka wulakanci?
Me ya kawo?
Sai ka zo sai ka yadda darajar mataka a bainar jama'a. Maimakon ka nuna a ce a mijin hajiya haba ai na auru wallahi wallahi na auru. Ka nuna ma abokananka ai matarka tana da daraja.
Kwarai da gaske.
Ce wallahi na auru ai mijin hajiya eh wallahi eh irin ka nuna darajar matarka. Kin ga ba zan manta ba. Yanzu matsalar zaki ce zan ƙara koma Kano amma ni ai
To, mutanen Kano nan ku kiyaye ni, mutane ku kiyaye ni. Tunda kuka aure mun ƴar uwa shikenan komi sai ta ce Kano, komi Kano.
To kin ga dai alamun dai mazan Kano na ji dai daɗin aure na dai kenan sun iya sun iya riƙon mata.
Ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda ba.
A'a. Ai ba ban ce hawa mutanen mu ba su iya riƙon mata ba mazan wurin mu, a'a. Ina dai misali ne, kowa da irin turbar da dama ya ginu a kai.
To ja mu je, ja mu je.
Yawwa. To kin ga ban taɓa mantawa akwai wani mawaƙi. Wani ɗan mawaƙin nan ɗan dogon nan mai Ado Gwanja, kin san Ado Gwanja?
Oh, cas.
Cas.
War.
War.
To.
To, shi to yadda yake nuna matar sha idon duniya abin yana matuƙar burge ni, kuma haka ya kamata.
Na gane.
Ba wai don ba za a samu saɓani ba, ba wai don ba a
Na'am.
Akwai wani clip, video clip da na taɓa gani. Yana cikin jirgi.
Na'am.
Irin ya ɗan rusunar da kanshi haka ko me yake, sai wani ya zo yake mai tambaya, me kake tunani ne Ado? Sai ya ce Maimuna. Ɗagowa shi kawai ce Maimuna.
Kin ga nuna ma duniya matar shi tana cikin zuciyar shi tana da daraja.
Haka.
Sai can magana da ta yi magana, sai ɗayan ne yake tambayar shi ko ba za ka yi mata kishiya ba kenan, sai ce a'a, ni ba mu yi haka da ita ba.
Allah
Ba mu yi haka da ita ba. Kin ga yana nuna darajar matar shi a idon. To haka ya kamata. Yanzu akwai yadda za a yi ka haɗu da matan nan baka kalle ta da sha'awa da daraja ba?
Eh, ƙwarai da gaske.
Mijinta yana girmama ta. Amma ka je ka yadda matarka a cikin bainar jama'a, kana faɗin ai ni wallahi gasa mata aya ni kai ga hannu, wallahi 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 ba ku ga da taka biya ta ba, tana kuka ina mata wulaƙanci na me haka?
Na'am.
Wadda ta rusunar da kanta da ajinta da arzikinta ta yadda ta zo ta zauna da kai, me na wulaƙanci dan uwa?
Gaskiya wannan sai in ce ma kamar ƙauyanci ne.
Gaskiya.
Eh, ƙauyanci ne wallahi.
Gaskiya ga masu yin haka nan, ba a ce wai dukkan mazan wuraren mu haka suke ba, ban ce ba fa. Akwai waɗanda musamman gaskiya suke da wannan ɗabi'a. To me ya kawo na wulaƙanci?
Na'am.
Me ya kawo wulaƙanci? Son ka take yi. Sai ka yi tunani, kai Allah sarki, baiwar Allah. Ta fi ni da komai wallahi. Kuma mutane suna rububinta.
Amma ta haka ta so ni.
Wallahi mutane suna rububinta, tana da masoya. Amma ta yadda su ta ce sai ni. Ba ka da komai. Ita ke da komai. Kenan so ne ya kawo ta, ba wani abu ta hango daga wurin ta.
So ne ya kawo ta. Haka.
To sai ka zauna ku yi zaman lahiya mana. A nuna ma juna so da daraja da ɗaukaka, sai a zauna lahiya.
Haka. To gaskiya jama'a, muna fatan dai kuna sauraron mu kuma kuna jin mu. Ana samun wannan matsala sosai. Ni kaina na ga yafi 100 gaskiya. Irin wannan matsala da ake samu, maza ina kira gare ku, wallahi tallahi muna ganin ƙoƙarin ku, kuma ku masu ƙoƙari ne. Duk inda ya kamata a jinjina ma ɗan adam ya kamata a jinjina muku. Bai da sauƙi Malama Adama a ce kullum rayuwarka gaba ɗaya sai ka ci da mutane a ƙarƙashin ka. Ka yi wannan hidima, kayan sawa, menene, rashin lafiya duk a kanka. Sai ka gama wannan zakyau zakyau sai ka je ka ruguza a wani gefe.
Ruguza a zamantakewa.
Kuma da kin tambaye shi abu kaɗan zai ce ni ina koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi, ni masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan scenario ya faru a gidan manzon Allah. Amma kamun nan bari mu ɗan je hutu rabin lokaci mu da jama'a ku dakace mu.
Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa. A mun kwana inda dai Malama Adama ta ce mana banda izza kuma akwai wata matsala ta son a burge. Namiji ya so ya je cikin majalisa gaban wai yana burgewa, yana nuna ma abokanan shi wai shi yana wulaƙanta. Ai matan nan da kuke gani kamar wata wai ta aure ne, ai ni kai har wulakanci ma nake mata. To wannan ba burgewa ba ne jama'a. Da Allah muna kira gare ku mazajen mu, ƙoƙarin nan da kuke yi, koyi da kuke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi manzon Allah da kanshi irin wannan yanayin ya faru da shi. Dan auren shi na farko zuwa ga Nana Khadija radiyallahu anha, ita ta fi shi kuɗi, yar kasuwa ce, kowa ya san wannan labari. Kuma babu inda an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wulaƙanta ta, ko ya je ya nuna ma wani wai ai ana ganin Khadija, Nana Khadija kamar kaza, ita shi yana mata wulakanci ko wani abu, bai yi haka ba. Matsayin hasali ma ya mutunta ta har a wurin rasuwarta, bayan ranta ya mutunta ta. Akwai kisa da aka kawo da wata rana ya hangi kawarta zuwa ko bayan ta daɗe da rasuwa, ya tashi ya cire rigar shi ya shimfiɗa mata. Har Nana Aisha radiyallahu anha ta ɗan kishin abun ta ce shi komi Khadija, komi Khadija. To jama'a, haka manzon Allah ya gudanar da gidan shi. Ya aure Nana Khadija, ta fi shi shekaru, kuma yar kasuwa ce mai dukiya kanta ce lokacin, kuma ta ɗara shi dukiya.
Akwai ma wata kissa inda ake cewa yana cewa duk ranar Alhamis sai ce a share gida, a gyara gida, Khadija za ta zo.
To ka gani.
Khadija za ta zo ziyara.
To ka gani.
Kissa tana nuna mana cewa duk ranar Alhamis mamata sukan zo su ziyarci gidajen su.
Mamata Ziyarci gida.
Sai ce a gyara gida dan Khadija mai tsaftace za ta so ta zo ta gauri da tsafta.
Na'am.
To wannan duk ba girmama bane da mutuntawa.
To sai Kai oga a the top, ran kashi daɗe, kai ma ba za ka yi koyi da irin haka ba?
Koyi kake yi.
In ka ce kana koyi da shi, shi da ya auri irin wannan matar, shi ya yi ta alfahari da ita, ya mutunta ta, ya komi, ya zauna da ita lafiya. Har ita kuma ita ma yau ana ba da labarin ta da irin hidimar da ta yi da musulunci da komi. Duk ka kwantar ma matarka hankali, kai kuma sai ka ribanci abu.
Sai ka ga
Babu wata dubara ko wani burga ka wurgar da kowa a majalisa, babu ruwanka da su. Matarka A cikin gidanka.
Eh, kin ga wasu mazan inda suke samun matsala, inda suke kawo matsala. Sukan manta da cewa wannan girmamawa, in ji Bature ya ce respect is reciprocal. Wato ba ni gishiri in baka manda. Ba yadda za a yi kana mutunta mutum, kana daraja shi, wallahi ya abin ga ya ƙi daraja kai mutunta ka. In kana mutunta ta, za ta mutunta ka. Ko da kana mata wulakanci, kai kuma tana beka tana mutunta ta, to bai kai har cikin zuciya ba. Amma in kana son zama tsakanin da Allah, kai har zuciya, ku daraja juna.
Haka.
Eh, wannan sai ki ga an tafi lafiya lau.
Na'am. Eh, amma wasu sai su ga sai su mu'amalanci matarsu kamar wata 'yar aiki, kamar abin ga. In ma ka kawo abu wai ta zo ta bashi shawara fa, sai ki ji ya ce, "Ke ni za ki ba shawara? Ni ɗanki nike, ni ba ɗanki nike ba. Wallahi duk abun da ne shi a daidai. In ma ke wanga dutsen ke gane shi, in ina so ne ke ba ki so ne, to wallahi dole a so shi." To ba haka ake mu'amala ba gaskiya. Mazan mu kuna da ƙoƙari sosai, ya kamata ku ƙara ƙaimi, ba kuna gini nan kuna ruguzawa nan ba. To kin ga Malama Adama, akwai wani abu na nan, za ki ga nan arewa auren mu ya fi saurin mutuwa. Ga tarin zawara ga shi na kullum ana samu, amma in ana magana za ki ji an ce matar ɗan arewa ita 'yar gata ce.
Ƙwarai.
Ta fi samun komi, zaune take gida, a yi mata kaza, a yi mata kaza. Kuma gaskiya ne.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Mu wallahi 'yan gata ne.
Ba ruwanmu da zuwa noma, ba ruwanmu da noma, ba ruwanmu da sai da manja bakin titi cikin rana.
Mazan mu na mana komai. To me yasa kuma? To amma me yasa kuma auren ke mutuwa? Saboda wannan ɓangaren na rashin daɗaɗa ma mutum, Na musgunawa.
Wannan ɓangaren na musgunawa.
Shi yasa in zaka kawo duniya ka bani, ka musguna min, bai tasiri.
Gaskiya akwai wannan.
Wannan abin da ka kawo min bai tasiri gare ni.
Ba zai tasiri ba.
Wannan shi ke sa auren mu na saurin mutuwa. Gashi ana hidimar amma sai ta ruguje. Menene? Nuna soyayya, kyautatawa, magana mai daɗi, mu'amalanta mutum a kamar da shi ɗan adam da daraja da Allah ya mishi yana da amfani. Saboda haka jama'a, mazan mu don Allah a kiyaye, a lura da wannan. To jama'a, yau kuma a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako mai suna maza da mata da auren aji, wato auren kili. Yanzu ko 'yan Kano nake cewa haka nan ko? To, ko dai menene dai, bari an hannun taku zuwa Malama Adama, ita ma ta samu abin da za ta ce muku don mu rufe.
Ina ga 'yan Zaria.
Malama Adama, me za ki ce?
To jama'a, da fatar kun ji duk shawarwarinmu akan yadda za a yi magance wannan matsala, kuma duk za mu haɗa kai mu yi aiki da shi.
Na'am.
To kada ku manta dai kamar kullum bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu da kuma social media handles ɗinmu da ke Facebook da Instagram. Ku kasance da mu a wani makon idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Mu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa.
Ta yau da kullum Ta yau da kullum
Mata mu riƙe sana'a mu ma
Ta yau da kullum
domin kula da martabar mu.
Ta yau da kullum
Matsaloli na rayuwar mu mu gyara.
Ta yau da kullum
Martabar mu ta yi dawowa.
Ta yau da kullum.
Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa kira muke yi domin ayo gyara. Rayuwa ta yau da kullum shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku kuyo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, kuyo duba.